Ya zo, barkanmu lale, watan ibada. Ramadanu lale, sallah da sadaka. Ramadanu lale, da i'tikafi. Ramadanu lale. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin a saka mu shara. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da bibiyar tashar mu ta Afirka TV 3 daga ko'ina a sassan duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙasaitaccen shirinmu mai ɗimbin albarka tare da mu, wato tashar Afirka TV 3 da ke nan. Da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa kuma ku yi nesa daga akwatunan talabijin ɗin naku ba, za ku ci gaba da kasancewa da mu domin kasancewa a cikin wannan shiri namu na yau. Masu kallo dai, wannan shiri musamman naku ne domin isar da gaishe-gaishenku na barka da sallah. Tashar Afirka TV 3 musamman ta keɓance wannan lokaci domin ba ku dama ku kira ku miƙa gaishe-gaishenku a 'yan uwa da abokanan arziki, iyaye da maluma da kuma abokanan zamantakewa, mata da mazaje kuma ko kuma mazaje da matansu, har ma da 'ya'ya ga baki ɗaya. Da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, za ku ainihin wato yi tattaki ku kira lambobin da kuke gani akan akwatunan talabijin ɗinku domin sadar da zumuntar da take wato a tsakani, ba a Najeriya kaɗai ko Nijar ko Ghana ko Chad ba, dukkanin faɗin duniya inda kuke da 'yan uwa za ku iya kira domin isar da wato barkarku da sallah a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin wannan ƙasaitaccen shiri da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci kai tsaye. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za ku iya duba akwatunan talabijin ɗin naku domin ku wato ɗauki lambobin da za ku iya yin kira domin isar da saƙonnin gaishe-gaishenku. Haka kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu wato ainihin leƙa shafinmu na zumunta na Facebook domin cirato wa'yansu saƙonni da kuka turo mana, mu kuma karanta su, mu miƙa godiya da wato nuna farin ciki ga waɗanda suka turo wa'yannan saƙonni domin wato nuna jin daɗinsu da goyon bayansu da irin yadda wannan tasha ta wato ainihin dage ta zaƙaƙure take wato ainihin miƙo muku shirye-shirye a koda yaushe kuke kalla. Saboda haka kai tsaye ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan leƙa kan shafinmu na zumunta kafin ku fara kira, sai na yi carab da ɗaya daga cikin wasiƙu. Amma kafin nan sai na yi amfani da wannan dama na ainihin miƙa saƙon barka da sallah ga iyayena da ƙannin iyayena da suke wato a tarayyar Najeriya, wato jihar Zamfara, wato a garin Gusau, da dukkanin ɗaukacin maluma na da suka karantar da ni boko da islamiyya gabaki ɗaya, da abokanai da 'yan uwa da wato maza da mata duka muna miƙa saƙon gaisuwa da kuma yi musu barka da sallah da fatan za su yi sallah lafiya. Haka kuma sai na daka tsalle, sunan wani ƙauye ne ko sunan wani gari ne daka tsalle, amma dai yanzu magana ce ta wato ainihin zan daka tsalle in dira a garin Sokoto shi ma in isar da saƙon gaisuwa ta ga yayyina da kuma 'yan uwana suma da suke a can wato birnin Shehu, da fatan za su yi sallah lafiya. Haka kuma zan wato ainihin tsallakawa a can birnin Kebbi domin isar da saƙon gaisuwa da barka da sallah ga 'yan uwa da suke a can, wato ƙannena da kuma yannena da iyaye su ma, da fatan duka za su yi sallah lafiya. To da wato daga birnin Kebbi zan wato ainihin daka tsalle in dawo a shafinmu na zumunta wato Facebook in ainihin wato carab da saƙon Maman Fati ko kuma Fatima, Maman Fati Fatima take cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan Allah ina neman ƙarin bayani akan fitar da mudu." Ina ga tana magana ne akan zakkar fidda kai. To Maman Fati, mun karanta sakonki ne don kada ke tunanin kamar bai zo ba, amma wannan a filin fatawa ya kamata a ce kin aiko wannan sako, ko kuma ya kamata a ce amsa maki wannan. Wannan fili namu na sadar da zumunta ne. Almuhimmu da yake san cewa sakonki ya zo, kuma insha Allahu za ki ji idan kin bibiyi shirye-shiryenmu na fatawa kai tsaye insha Allahu. Sakon da zan ci karo da shi na biyu shine wato saƙon Nasir Al-Mustapha ko kuma Nasir Mustapha yake cewa salati da istighfari, Allah ya karɓi tubanmu ya sa muna daga cikin waɗanda za a gafartawa. Fatan alheri gare ku Afirka TV 3. To mu ma Malam Nasir Mustapha muna godiya da jaddada wato ɗimbin cabba a gare ka tattare da wannan saƙo na karkaturo Afirka TV 3. Daga nan zani wato ainihin tura mota ta zuwa ga saƙon Malama Safiyatu Atiku Nura ko kuma Nura Safiyatu Atiku a shafinmu dai na zumunta na wato ainihin Facebook. Take cewa masha Allah, ku taimake mu da addu'o'i a ƙasarmu Afirka ta Tsakiya, 'yan uwa musulmi. To Allah Ubangiji ya yaye wa musulmi dukkanin abubuwan da suke damun su a dukkanin faɗin duniya. Malama Safiyatu, ba sai a Afirka ta Tsakiya ba, kusan duk duniyar musulmi tana fama da ƙalubale. Fatanmu shine Allah Maɗaukin Sarki ya takaita albarkacin addu'o'i da muka ta gudanarwa a cikin wannan wata. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya yaye wa musulunci abubuwan da suke damunsa a duk faɗin duniya. A da daidai wannan lokaci masu kallo, kada dai ku sha'afa, yana da kyau ku wato ainihin dage ku kira domin ba ku dama ku isar da saƙonnin gaisuwarku na barka da sallah ga 'yan uwa da abokanan arziki a faɗin duniya. Da wannan ne zan wato carab in wato zaƙulo wata wasiƙa da ɗan uwa Malam Salisu Abdullahi, shi cewa kawai masha Allah. Dama sunnar Annabi ta karanta da cewa idan kaga abu ka ce masha Allah. Amma kafin nan zan ɗauki waya, ga wani ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke magana kuma daga ina? Ina ga Malama Ramatu daga Najeriya ko?
Eh.
To Malama Ramatu, Ina maki barka da shan ruwa da wannan lokaci, da fatan kin sha ruwa lafiya.
Barka da shan ruwa. Lafiya kalau, ina mika saƙon gaisuwa ga dukkan malaman Afirka TV 3 gaba ɗaya.
To masha Allahu, suna amsawa, da fatan kina da isassun kuɗi da zaki ɗauki tsawon lokaci kina sadar da zumuntarki.
Ina so kuma ina mika saƙon gaisuwa ma Ustaz Muhammad Awal ya da Malam Nasir Yahya Abubakar.
Masha Allahu, da wa kuma?
A kuma ina so a tura lambar Muhammad Awal Ya'u.
To masha Allahu, da fatan yana kusa da akwatin talabijin din nasa yana jin saƙon gaisuwar taki. Sai kuma wa zaki gaisuwa?
A shi kenan kawai. Ina so a taimaka da lambar shi.
To shi kenan, in Allah ya soya da za mu yi magana da mahukunta hukumomin wannan gidan talabijin domin taimaka maki da wato ainihin lambobin wa'annan bayan Allah. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da Malama Ramatu da ta kira daga tarayyar Najeriya. Da fatan kuma za ku wato ainihin matso domin kira ko isar da saƙon gaisuwa da zumuncin ku ga ainihin mutanenku da kuke tare da su. To Malam Salisu Abdullahi cewa ya masha Allah, dama idan abu ya burge ka ya baka sha'awa, a musulunci Annabi karantarwarsa cewa ya ka ce masha Allah. Muna godiya sosai Malam Salisu a bisa wannan wato kasurgumin ƙoƙari da kai. Sai Malam Umar Khamis yake cewa Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara masa ilimi da lafiya, ma'ana Allah ya ƙara mana ilimi da lafiya. Wannan kuma bawan Allah Abdulrahman yake cewa, Abdulrahman Hamisu Alhassan yake cewa jazakumullahu khairan, ma'ana shirye-shiryen da tashar mu ta Afirka TV 3 take watsawa sun burge shi, bai da abin da zai ce sai mana addu'a da fatan alkhairi. Da fatan masu kallo za ku kokarta ko dai ku shiga shafinmu na zumunta ku wato ainihin rubuta tsokaci da albarkacin bakin ku da za ku tofa domin a karanta shi a gaban ku duniya ta ji kuma ku ji, domin farin cikin mu farin cikin ku shine namu. Amma kafin nan sai na yi carab na damƙe Malam Ismail daga ƙasar Chadi. Sai mu ce Malam Ismail, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allahu, barka da zuwa Afirka TV 3 Malam Ismail, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, dama tana a gabanka.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, dama tana a gabanka, ka dagargaje ka nemi mutanen da zaka wato ainihin isar musu da saƙon barka da shan ruwa.
Alhamdulillah, masha Allah, an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau. Muna jin ka, dawa dawa zaka gaisuwa?
To, ina gaishe da Zainab Idris a Saudiya, yar uwata.
To, masha Allah, Zainab Furfuri daga Saudiya tana da fatan tana kusa da akwatin talabijin din nata.
To, alhamdulillah.
Sai wa kuma?
Ina gaida Yaba a Sudan.
Na'am, masha Allahu. Sai wa kuma?
Ina gaida Aisha Suleiman a Sayisa, Sudan.
Na'am, masha Allahu, yana amsawa.
To, ina gaida sauran jama'a gabaki ɗaya.
To, masha Allahu, Malam Ismail ya isar da saƙon gaisuwa ga alal akalla mutum huɗu zuwa biyar, da fatan suna dab da akwatin talabijin din nasu sun karɓi saƙon gaisuwar tasa. Da fatan su ma za su yi ƙoƙari su kira domin cin tuwon kishiya aka ce ramako. Saboda haka masu kallo, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu ma sai mun isar da saƙon gaisuwar mu ga manya-manyan iyaye waɗanda suke a can tarayyar Najeriya. Suna da yawan da ba za mu iya lissafo su ba, sai dai mu faɗi waɗanda tunaninmu ya faɗa a kansu, irin su a Sheikh Malam Tajuddin Adeyemi, wato ɗaya daga cikin malamanku da suke gabatar muku da shirye-shirye a wannan tasha, suke ba da gudunmuwarsu, da ke can Abujan tarayyar Najeriya, babban limami ne a masallaci na Life Camp da ke Abuja. Haka kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun isar da saƙon gaisuwa musamman ga wato Alhaji Abubakar Bakori wanda yake a tarayyar Najeriya, wato a garin Kaduna, shi ma ɗaya ne daga cikin masu bibiyar wannan tasha ta Africa TV 3. Haka kuma zan yi amfani da wannan dama in gaida ASP Bakori, wato Adamu Ibrahim Bakori, shi ma yana ɗaya daga cikin masu kallon wannan tasha, da fatan ya sha ruwa lafiya. Haka kuma za mu tsallaka, amma kafin mu tsallaka sai na yi caraf na damƙo wayar Malam Muhammadu daga tarayyar Najeriya, sai in ce Malam Muhammadu, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Da fatan ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah wala.
Masha Allahu, kana da dama cikakkiya yanzu, ga ka ga Africa TV 3, ga masoyanka da 'yan uwa da abokanan arziki, ka isan musu da sako gwargwadon iyawarka.
To, alhamdulillah.
Masha Allahu, muna sauraron ka, dawa dawa zaka gayar?
To, ina gaida duk sauran malamai da suke gabatar da fatawa Afirka TV, da fatan Allah kuma ya saka musu da alkhairi.
To, amin amin, suna amsawa. Baya ga sufa?
Yawwa, da ma'aikatan da duk ma'aikatan Afirka TV da suka ɗaura wannan shirye-shirye.
Eh, to cikin 'yan uwa da abokan arziki fa?
To, a gurguje dai tukun babban abin da ya ɗan tsaya na kira waya tana da ɗan tambaya ce ya goro.
To, bismillah, mu ji tambaya, duk da filin zumunta ne amma dai muna jin ka.
Eh, yawwa, ranar da aka ɗau azumi na farko. To, ranar da muka ɗau azumi na farko mun tashi muna sahur. Bayan muna cikin zuhur ɗauka ne na farko, lokaci kawai muna cikin cin abinci sai muka ji wani gurin an kira a salatu, wani gurin har ma sun tada kama suna ƙoƙarin shiga sallah.
To, Malam Muhammadu, don kada a kwashe ma kuɗi, ina ga abin da ya fi dacewa shine ka yi haƙuri, idan aka fara shirin fatawa kai tsaye sai ka kira domin a amsa maka tambayarka. Saboda haka a masu kallo, na sake cin karo da Malam Alhassan daga birnin Saudiya. Saboda haka Malam Alhassan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam.
Masha Allahu. Alhassan, barka da shan ruwa, da fatan shan ruwa lafiya.
Barka. Barka ka da kun sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, ya ibada?
Ibada alhamdulillah, ya iyali, ya aiki, ya jama'a?
To, duk mun gode Allah, alhamdulillahi.
Ina malamai masu fatawa, kowa lafiya?
Duk kowa kalau kalau, duk suna miƙa saƙon gaisuwa ga masu kallon su ga baki ɗaya.
To, muna amsawa, muna amsa, Allah taimaka, Allah ya buɗe.
To, amin amin. Wani saƙon gaisuwa kake da kuma zuwa ga suwa za ka isar da saƙon barka da shan ruwa?
Ina so in gaida abbana Alhaji Muhammad, ina so in gaida mamana Hajiya Salamatu da yayana Husaini a filin ge, duka ina gaida su.
Masha Allahu.
Sannan ina gaida iyalina, akwai Fatima ina gaida ta, ina gaida Sakina, duka ina gaida su, ina gaida ɗana babba Umar.
Na'am.
Masha Allah.
Yawa, akwai Sanusi, ina gaida Sanusi da Jamilu, duk ina fatan suna lafiya.
Masha Allah, da fata suna kusa da akwatin talabijin ɗinsu suna ji.
Yawa, akwai ɗan Musata da sauran jama'a duka ina gaida su, kuma Ubangiji Allah ya taimake.
Amin, amin, Malam Alhassan.
Allah Ubangiji ya sa wannan ibada da muka karɓa ɓaci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin, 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 amin. Abinda muke fata.
Allah karɓi Ibada da muka yi, Ubangiji Allah ya karɓa ku, kuma Allah ya taimake ku akan wannan aikin naku.
Amin, amin, Malam Alhassan, muna godiya matuƙa da
Yanda kuke taimaka muna, Allah ya taimake ku, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe akan wannan aikin.
Amin, amin, Malam Alhassan, da fatan ba za ka manta da Africa TV 3 da mu karan kanmu a cikin addu'o'in da za ka yi ba, musamman in ka je wurin Maƙamin Ibrahim.
Insha Allah muna addu'a dukkan mu muna yi dukkan insha Allah. Ina gaida Malam Umar na tare da ku da wannan shek mai bada fatawa.
To masha Allah, Malam Alhassan, Allah maɗauki sarki ya saka da alkhairi. To muna dai tare da still Malama Sa'adatu daga tarayyar Najeriya, saboda haka sai mu ce Malama Sa'adatu, salamu alaikum.
Sa'adu ne masu adadu, assalamu alaikum.
To Malam Sa'adu, barka da warhaka, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Allah lafiya kalau, Malam Umar, ya lamura?
Lafiya kalau, ya hidimomi, ya ibada, ya ɗaukin sallah kuma?
Allah mun gode Allah.
To Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
Amin, amin. Amin dan girman Alkur'ani.
To ga ka ga fili ga mai doki, za a ce iya ɗibar ka ka isar da saƙon gaisuwa ka ga mutum alal akalla biyar.
Na'am. To daga farko dai zan fara gaishe ka kai ma in ce da fatar ka sha ruwa lafiya.
To alhamdulillahi, na gode, kuma ina amsa na sha ruwa daram lafiya kalau.
Yawwa, kuma ina gaida Malam Sha'ibu tare da fatan Allah shi ba shi lafiya, mai gabatar da filin fatawa.
Amin, amin, insha Allah yana jin.
Tare da fatar ya sha ruwa lafiya.
Amin, amin, insha Allah zai ji.
Zan tsallaka a gida Zamfara can, ina gaida malamin mu Malam Umar Ibn Kanoma.
Masha Allah.
Tare da fatar ya sha ruwa lafiya.
To amin.
Ina gaida abokina Ibrahim Boda tare da fatar ya sha ruwa lafiya.
Amin.
A Kaduna ina gaida kawu na Alhaji Muhammadu Dan Kaduna tare da fatar ya sha ruwa lafiya.
Amin, amin.
Ina gaida matarsa guda biyu, Hajiya Shatu da Hajiya Alima.
Amin, amin.
Sannan kuma ina gaida matarsa ɗaya da ke take a DAD Abuja tare da fatar ta sha ruwa lafiya, Hajiya Hauwa.
Amin, amin.
Kuma ina gaida sauran mutanen Afirka TV tare da shugaba Magawata tare da fatar sun sha ruwa lafiya.
To insha Allah duk suna ji.
Da sauran musulmin Najeriya gaba ɗaya tare da fatar ku tashi lafiya.
To amin, amin, muna godiya sosai Malam Sa'adu da wannan gudunmuwa da ka bada.
Na gode, Malam.
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, kuna da jin yadda take kayawa. Har yanzu dai muna tare da Malama Hauwa daga tarayyar Najeriya. Malama Hauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Malama Hauwa, layin ki yayi tutsu, sai dai ki sake wato ainihin lalubo mu ko Allah zai baki sa'a ki same mu. To masu kallon mu, da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba. Za ku ci gaba da dagewa kuna lalaben mu, watakila mutane su yi yawa, ka gwada ka ga ba zai tabbata ba, ka ce ai ba a samu, a'a mutane ne suka yi yawa. Kai haƙuri ka ƙara lalubawa, watakila ka samu. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ɗaukacin tashar Afirka TV 3 da ma'aikatanta gabaki ɗaya, muna ɗaukar ɗumbin gaisuwa da cabba ɗungurungun muna miƙa ta ga dukkanin ɗaukacin malamanmu da suke tarayyar Najeriya da Nijar masu kawo muku wa'annan shirye-shirye, da fatan za su yi sallah lafiya. A tarayyar Najeriya idan muka je Taraba, irin su a Sheikh a Doktor wato Jalo Jalingo, muna miƙa masa gaisuwa da fatan zai yi sallah lafiya. Daga wannan gaisuwa ta Jalo zan ainihin wato karɓa wata waya da fatan salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Abubakar daga Libya.
Alaikum assalam ta'ala wa barakatuhu. Yani
An sha ruwa lafiya, ya kuma hidimomi, ya kai da komo?
Wallahi an gode ma Allah, ya can wajen naku?
Lafiya kalau muke a ma'aikata duka, kowa da kowa alhamdulillahi.
Ba kowa da kowa ya kan alheri.
To masha Allahu, dawa dawa kake da su da zaka isar musu da saƙon gaisuwarka ta barka da sallah?
To sai da ma'aikatan kowa da kowa. Musamman ma malamai da suke na gode.
Na'am. Na'am.
Ba bari to ya saboda ban jin Hausa sosai ko da na cire.
Eh, sai dai bana jin ka sosai, layin ka yana dan tutsu.
Nace ban jin Hausa sosai saboda ko da na cire a mun aikin afuwa.
Eh.
Yawa, a nan Travel ina gaida wanda aka sani da Turki, ina gaida Banama.
To da fatan sun dai ji. Mu dai nan ba ma jin ka sosai, lura da watakila layin ka yana tutsu ko inda kake babu wato ainihin network mai ƙarfi. Saboda haka masu kallon mu, kuna da jin yadda take kasancewa. Yanzu za mu kasance tare da Malama Aisha daga tarayyar Najeriya. Salamu alaikum. To mun rasa layin na Aisha, da fatan zaki sake lalabar mu ko Allah zai baki sa'a. Saboda haka sakonmu da muke mika na gaisuwa ga malumanmu irin su a Sheikh Aminuddin Daurawa da ke tarayyar Najeriya a jihar Kano, su Malam Bini Usman da su wato Abdallah Gadon Kaya, da irin su wato a Sheikh Dr. Ma Sheikh Aliyu Isa Pantami da ire-iren su gabaki ɗaya, muna miƙa saƙon gaisuwarmu da fatan za su yi sallah lafiya. Saboda haka masu kallon mu, kada ku sha'afa, wannan fili ne musamman, dama ce a gare ku domin wato ainihin zagi dantse ku aiko da saƙonnin gaishe-gaishen ku ko ku kira kai tsaye domin isar da saƙon gaisuwarku ga masoyanku, domin ana cewa zuwa da kai ya fi saƙo. Saboda haka za mu sake leƙawa a shafinmu na zumunta, wato ainihin Facebook, mu ga cewa saƙonnin da aka turo domin mu isar da su ga ainihin masu sauraro, su tabbatar da cewa eh lalle masu bibiyar mu a shafinmu na zumunta na Facebook su ma ba a bar su a baya ba. Malama Humaira Muhammad Sani take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma malamai da darakta fatar alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, ina da tambaya akan zakatul fitr. Oh, to masu kallo dai suna ta magana akan zakatul fitr, da fatan za ku wato ainihin biyo mu a shafin mu ko kuma a filin mu na fatawa domin jin abin da zai wakana. Shi kuma Malam Muttaka Musa cewa Allah ya ƙara ma malaman nan lafiya, Allah ya ƙara musu ilimi. Muna godiya sosai Malam Muttaka. Sai Malam Muhammad Sanusi Alkarufiyu, ina ga wannan mutumin Katsina ne a tarayyar Najeriya, yake cewa Malam Musa Magawata, ina maka fatan alkhairi. To shi da darakta kai tsaye wato yake wato ainihin mika saƙon gaisuwarsa. Malam Musa Magawata sai amsa insha Allahu. Daga nan sai in cira ta zuwa ga wasiƙar Malam Kabiru Shehu Mai Kuɗi, yake cewa gaskiya Afirka TV 3 muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Muna godiya sosai Malam Kabiru Shehu Mai Kuɗi, da fatan kai ma Allah Ubangiji ya ƙara maka ƙarfin gwiwa da lafiya ta bibiyar shirye-shiryenmu da kuma wato ilimi da zai baka damar ba mu shawarwari kan abun da ya kamata. Saboda haka masu kallonmu, kada ku sha'afa, kuna tare da Afirka TV 3 kai tsaye a cikin filinmu na gaishe-gaishen barka da sallah. Saboda haka kar ku yi nesa daga akwatunan talabijin ɗinku. A wannan ne za mu wato ainihin je hutun rabin lokaci, mu ɗan sha ruwa, mu goge wuya, mu dawo. Da fatan kuma ba za ku yi nesa daga akwatunan talabijin ɗinku ba. Za mu wato ainihin ɗaukar kofin ruwa mu ainihin kora kamar yadda kuke gani, da fatan kuma za ku kora naku kofin ruwan. Bismillah.
Barkanmu lale watan ibada, Ramadanu lale, sallah da sadaka, Ramadanu lale da i'tikafi Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron Africa TV 3, na taya ku murnar zuwan watan Ramadan mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da rahmansa da kuma gafaransa da kuma ‘yantawarsa. Ya nuna mana ƙarshensa lafiya kamar yadda nuna mana farkonsa lafiya.
رمضان الشهر الحبيب.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya turo mana amsoshinku na musabaka a waɗannan hanyoyi kamar haka: lambar wayarmu ta WhatsApp, ko kuma email. Za mu fara karɓar amsoshinku daga ranar 20 ga watan Ramadana zuwa ranar 28 ga watan na Ramadan, wanda ya daidai da 23 ga watan Jun. Kar ku manta da rubuto cikakken adireshinku, ƙasa, jiha da kuma lambar waya.
رمضان ya zo, barkanmu lale, watan ibada. Ramadanu lale, sallah da sadaka. Ramadanu lale, da i'tikafi. Ramadan.
To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku ba. Gashi mun sha ruwa mun dawo. Dama masu magana na cewa a sha ruwa a koma aiki. To mun sha ruwa mun goge wuya da kayan makulashe kamar yadda kuke gani, mun sake dawowa a cikin studio domin ci gaba da kawo muku wannan shiri kai tsaye, wato na fatan an sha ruwa lafiya ko kuma barka da shan ruwa. Da fatan masu kallo ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za ku yi tattaki, wato ku ainihin ƙura idonku a jikin akwatin talabijin domin ku ɗauki nambobin da za ku iya samun mu a daidai wannan lokaci don tofa albarkacin bakinku ga masu kallon ku da kuma wato masu kallon mu da kuma 'yan uwanku a sassan duniya ko ina domin sadar da zumunta. Tashar Africa TV 3 ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, musamman sai ta miƙa saƙon gaisuwarta ga dukkanin masu kallonta a faɗin duniya, tun daga Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Benin, Ghana, Togo da sauran ƙasashen duniya, abin da ya shafi Afirka ta Yamma da Afirka ta Gabas da nan Sudan, musamman 'yan uwa da suke kallon wannan tasha da suke ba da gudunmawarsu, da suke Hausawa a nan Sudan da ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen musulmi Hausawa da suke magana da harshen Hausa, da suke miƙo mana saƙonnin gaishe-gaishensu da kuma wato ƙarfafa mana gwiwa kan shirye-shiryenmu da yadda kuma muke gudanar da aikinmu. Duka muna miƙa saƙon gaisuwarmu da fatan kun sha ruwa lafiya kuma za ku yi sallah lafiya. Daga nan ne zan yi amfani da wannan dama in isar da saƙon gaisuwar barka da shan ruwa ga Sheikh Malam Siraju Muhammad Gusau ko kuma Sheikh Siraju Muhammad Rabi'a da ɗansa Malam Bashiru Siraju Muhammad Rabi'a, da fatan sun sha ruwa lafiya. Haka ina isar da saƙon gaisuwa ga mahaifina, wato Malam Isa Ɗan Zuru, da fatan ya sha ruwa lafiya, da sauran mutanen anguwa da kowa da kowa, duka ina musu fatan alkhairi da fatan sun sha ruwa lafiya. Haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na isar da saƙon gaisuwa ta ga shehin malami, wato Malam Abubakar Fari, da kuma shehin malami, wato Malam Aliyu Usman Kaura, da kuma Alhafiz malamina na Alkur'ani, wato Malam Sani Aliyu Jambako, limamin masallacin Juma'a na Rabi'a, shi ma da fatan ya sha ruwa lafiya. Da wannan saƙo ne zan yi carab in yi carab, wato in ɗauke saƙon Malama Aisha daga Najeriya ta sake dawowa. To Nana Aisha, muna maki barka da sake dawowa daga tashar mota Afirka TV 3, da fatan kin sha ruwa lafiya. Salamu alaikum.
Lafiya, lafiya kalau malam.
To masha Allahu, ɗazu kin kira layin yayi tutsu, gashi kin sake dawowa. Dawa dawa kike da su kike son ki isar da saƙon gaisuwanki na barka da shan ruwa? To ga dukkan alama layin Nana Aisha ya sake yin tutsu, da fatan zaki sake wato bibiyar wannan layi don samun isar da saƙon gaisuwarki. Watakila inda kike babu ƙarfin network, sai dai Allah Ubangiji ya baki sa'a. Saboda haka masu kallon mu, ku yi ƙoƙari ku sake lalubo mu domin isar da sakonnin gaishe-gaishen ku. Kada ku bari a baku labari, wannan lokaci da aka baku dama ce. To Malam Muhtar daga ƙasar Libya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaika assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan alkhairi, ina wa al'ummar musulmi barka da shan ruwa duk faɗin duniya.
To masha Allahu Malam Muktar, mu ma muna muku fatan kun sha ruwa lafiya a ƙasar ku ta Libya daga nan Africa TV 3.
Wallahi alhamdulillah mallam, mun sha ruwa lafiya lafiya, sai fatan alkhairi alhamdulillah. Nace akan zan gaishe da mutane ko?
Eh, kana da daman gaida mutum biyar ko sama da haka kaɗan.
Ok, to ba matsala. Ina gaishe da Shek Shabi Idris Sudan.
Masha Allahu, Sheikh Shu'aib Idris yana jin ka, insha Allahu za a isan masa da saƙon gaisuwa.
Ok, masala ina gaishe da Abdullahi wanda ke Libya a Gadamis.
To masha Allahu, sai wa kuma?
Ina gaishe da Shamsuddin wanda ke Trablus a Libya.
Masha Allahu, Malam Shamsuddin yana jin ka.
Ok, ina gaishe da Nuhu wanda ina gaishe da Nuhu wanda ke Libya na garin Kwataren Nijar.
To masha Allah, ka sha ruwa da yawa har ka kware kenan.
Wallahi dai kan an sha ruwa kuma sai dai yanzu za a ɗan yi tarawih ne insha Allah.
To ai da ka hada da wata 'yar kaza sai ka ɗan goge wuyanka, wataƙila da an fi samun yadda ya kamata. To muna dai jin ka yanzu.
To ba matsala dai ka iya adadin mutanen da zan gasa kuma mai kowa da kowa fatan alkhairi.
To masha Allahu, mu ma muna godiya matuƙa da fatan duk waɗanda kuke tare da su suna cikin ƙoshin lafiya kuma sun sha ruwa lafiya.
Afwan da Allah, ina gaishe da shugaba Sani Magatawa.
Magawata.
Magawata.
Ka yi suya ka manta da albasa kenan.
Wallahi da ke manta albasa, ana ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Sai shi kenan, muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi.
A to madalla, ni ma na gode, Allah saka miki da alkhairi.
Masha Allahu, masha Allahu. To masu kallon mu, kuna da jin yadda take kayawa tsakanin mu da masu kallo. Da fatan kuma za ku yi ƙoƙari ku miƙo, wato ku tofa albarkacin bakin naku ga 'yan uwanku da masoyanku domin jin ya suka sha ruwa a faɗin duniya. Da wannan dama zan yi amfani wato na isar da saƙon gaisuwa da fatan an sha ruwa lafiya ga ɗaukacin mutanen garin Naija, Kano, Jigawa da ainihin arewacin Najeriya ga baki ɗaya, musamman mutanen Katsina. Kafin na isar da saƙon gaisuwa ta gare su sai na karɓi Malama Hauwa daga Saudiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gora daga Kwantagora.
To daga Kwantagora ne?
Niger State, eh.
To Malama Hauwa daga Kwantagora, barka da shan ruwa, da fatan ki sha ruwa lafiya. Kina jin mu, Malama Hauwa?
Ina jin ka, ina jin ka, ina gaida Malam Shu'aibu Abubakar mai fadawa.
To masha Allah, Malam Shu'aibu.
Ina gaida Umar Alhaji Yusuf.
To insha Allah shi ma zai
Ina gaida Muhammadu Sani Musa Magarata.
Darakta kenan, zai ji shi ma insha Allah.
Da sauran ma'aikatan Afirka TV 3.
To can gida kuma Kwantagora ko cikin Najeriya?
Ina gaishe shi, ina gaida mijina, ina gaida ƴaƴana.
To masha Allah, iyaye da abokanai fa?
Eh to Allah ya ji kansu da rahama, duk ina gaishe su.
Allah sarki, to amin amin, muna godiya sosai.
Allah ya karɓi ibadan.
Amin.
Muna nan mun turo an so shi mu na musabaka da fatan a ba mu.
To Allah Ubangiji ya ciyar da ku ga baki ɗaya da mu. Muna godiya sosai, Malama Hauwa.
Yanzu salam, na gode.
Masha Allah. To masu kallon mu, da fatan kuma za ku ainihin kira wayoyi domin tofa albarkacin bakin ku. Wannan shiri dai kar ku manta filin ku ne aka kinkire shi musamman saboda Africa TV 3 ta ku ce, idan kuka ji daɗi kamar mun ji daɗi ne. To amma ga Malam Sadiq nan daga tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mallam Sadiq, muna ma barka da zuwa Africa TV 3, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Ana sha ruwa lafiya tare da fatar kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ai ga alama nan tunda murya ka ta fito ramau ramau ana jin ka.
Hello.
Hello, muna jin ka.
Hello.
Muna jin ka, ci gaba da magana.
Yawwa. Daga farko dai ina son in gaida malamin mu Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan wanda yake tarayyar Najeriya, Abuja.
Haifan Jos yana amsawa, da fatan yana dab da akwatin talabijin ɗinsa.
Na biyu kuma ina gaida Sheikh Malam Sha'ibu tare da fatan Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Tare da fatan ya sha ruwa lafiya.
Amin amin.
Na uku kuma ina gaida malamin mu Sheikh Aminu Daurawa da ke Kano, Najeriya.
Masha Allahu, muna fatan yana dab da akwatin talabijin ɗinsa yana ji shi ma.
Na huɗu kuma ina gaida Sheikh Malam Kabiru Gombe da yake tafsiri.
Kada fata Allah ya saka masa alkhairi, sun sha ruwa lafiya.
Masha Allah. To amin amin, muna fatan Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe yana kusa yana ji.
To ƙarshe na biyar dai yana son in gaida kai ma da kake zaune a nan wurin kake kula da mu, tare da fatar ka sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, ai ga alama nan tunda ina tare da kai yanzu muna magana. Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya.
To tare da fatar a tashi lafiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, Malam Sadiq, muna godiya sosai da fatan zaka ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Africa TV 3 domin ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa da kuma kallon abun da yake na ba da shawara domin isar mana da shi, domin gyarawa, domin ku masu kallo fatanmu mu kyautata muku, jin daɗin ku shine namu, idan babu ku babu mu. Saboda haka ko da yaushe muradin mu da farin cikin mu shine mu daɗaɗa muku, mu yi muku abun da yake daidai da abun da kuke so, matuƙar bai saba ma addini ba, bai saba ma dokar shari'a ba. Saboda haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda na faɗa, sai na gaida Malam ko kuma Alhaji Abdulrahman Marafa da ke wato Katsina a tarayyar Najeriya, tare da shi da Alhaji Abubakar Mashi baban yan biyu. Kafin nan sai na wato karɓi Malam Aliyu daga Nijar. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Malam Aliyu daga Nijar, barka da warhaka, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Allah, alhamdulillah, ya ne kuma kun sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, mun sha ruwa, mun sha ruwa har mun gode Allah.
To daidai ne, ya ma'aikatan Afirka TV, kowa da kowa na nan lafiya?
Kowa yana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
To Allah ya kara mana lafiya.
To amin amin. Dawa dawa kake da su da kake son ka isar da saƙon gaisuwarka ta barka da shan ruwa gare su?
Da fari dai ina gaida ma'aikatan Afirka TV 3.
Muna amsawa ga baki ɗayan mu.
Musamman ma malamai da suke fata wannan, gaskiya muna jin daɗi sosai.
Alhamdulillahi.
Da kuma da kuke ƙoƙarin nan, gaskiya muna jin daɗi. Ba yi daga nan da ni gaida in gaida mutane saboda na san mutanen suna da yawa.
Na'am, masha Allah, muna godiya ga Allah da ya ba mu dace akan haka.
Ba ina gaida daga bari in gaida daga Libi, sannan da ina gaida can Travelers, akwai sauran abokaina da kannuna da yayena dukan su ma su haka, su Yunus, su sai su Yahaya, su Barmahi, su Adamawa suna buƙata wa suna Travelers.
Na'am.
Yayi dai bari in koma can Najeriya, Maiduguri, ina gaida Suleiman da Mayan da Alhamdu, ma na sabbi ana cewa Alhamdu. Sai a nan jihar a nan sai da Magaram ina gaida Mawan Sani da Hajiya Hafsa da sauran mutane kawai dai Saudiya, duka mutanen Saudiya da musulman duniya duk ina musu barka da an samu
Na'am. Na'am. To. Mai gaba ɗaya kenan, kai mai gaba ɗaya kenan. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, da fatan dukkan waɗanda ka gaisar suna kusa da akwatunan talabijin ɗinsu suna karɓar saƙon gaisuwarka.
Sama da wani shiga ne shi ne sa ne buga, na san mutane biya suna buga kuma sai dai a mun aiki afuwa sama da ban san Hausa sosai, sai an jima.
Hakika, to ba sha Allah, muna godiya sosai Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, da fatan zaka sake wato kiran tashar mu ta Africa TV 3 ko ka kasance da mu a shafin mu na zumunta na Facebook ko kuma WhatsApp domin ci gaba da turo saƙonninka. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da Africa TV 3. Da wannan zan sake yin carab na sharɓi Malam Ibrahim daga Sudan. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Ibrahim, barka da zuwa Africa TV 3, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Marhaba. Kuma barka da shan ruwa lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah, mun gode Allah. Ga fili ga mai doki, da wadawa kake da su kake son ka isar da saƙon gaisuwar ka ta barka da shan ruwa gare su?
Da farko na so in gaida ruwa ta ƙasar ta garin Tambul.
Masha Allah.
Kuma da matata da diyana. Kuma da ƙannena. Kuma da dukkan wanda ya sani Ibrahim Awad daga Hasahisa wadda Kamil Gharb.
Masha Allahu. Na'am.
Kuma da dukkan ma'aikatan Afirka TV 3.
To muna amsawa ga baki ɗaya.
Yana ta musu barka da shan ruwa.
To duk muna godiya kuma muna amsawa, kai ma da fatan da iyalanka da kowa da kowa na kasan sha ruwa lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
Barka kuma.
To mun gode sosai Malam Ibrahim daga Sudan. To masu kallon mu, kuna ji yadda take kayawa tsakaninmu da masu wato ainihin bugo waya. Ku dai ne yan uwanku ne da suke can wata uwa duniya suke kira domin tofa albarkacin bakinsu da kuma isar da saƙonnin gaishe-gaishensu zuwa ga abokanansu, iyayensu, 'Yan uwa da abokan arziki, amma ta hanyar tashar mu ta Afirka TV 3. Wannan yana nuna kyakkyawar alaƙa da take tsakaninmu da ku, domin abin da kuke so shi muke so. Da wannan nake ƙoƙarin isar da saƙon gaisuwar Afirka TV da tawa musamman zuwa ga masu kallonmu da suke a wato a jamhuriya ko ƙasar Kamaru, Malam Muhammad Dangame da kuma ƙaninsa Muhammad Yusuf M Nasara da kuma mahaifin nasu dattijo, ko in ce mahaifinmu, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsawon kwana mai amfani mai albarka, da fatan kuma sun sha ruwa lafiya. Haka kuma muna miƙa saƙon gaisuwarmu da barka da shan ruwa zuwa ga manya-manya kuma jigajigai waɗanda muke alfahari da su, masu kallonmu da suke a can wato tarayyar Najeriya a birnin Kano, wanda faɗan sunansu zai matuƙar wahala saboda yawan da suke da shi. Sai dai mu faɗi kaɗan daga cikinsu, irin su Malam Ahmad Awal Madigawa. To kafin nan bari in sharaf in sharbi Malam Anas daga Sudan. Malam Anas, salamu alaikum.
Salamu alaikum Umar.
Wa alaikum salam.
Kuna kalau dai?
Lafiya kalau, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Wallahi mun sha ruwa lafiya, malam.
To masha Allahu, ya ibada, ya kuma mutanen gida duka, da fatan duk kowa yana lafiya.
An gode Allah, wannan wata mai nema malam ya kusa ya mu wannan wata, malam, wallahi.
Allahu akbar, sai kuma mai yawancin rai, Allah Ubangiji ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
A za mu tafi sama giyan Allah.
To dawa dawa kake son ka isar da saƙon gaisuwa ta barka da shan ruwa zuwa gare su?
Wallahi malam, muna da mutane a Tijayin za su gaisuwa.
Ta masha Allahu.
Ai akwai Malam Ahmad da ƙanin shi Ali da Siddiq. Duk muna gaida su in suna kallon mu. Muna ba su gaisuwa ƙwarai da gaske, malam.
Masha Allahu, suna amsawa.
A wata malam Sha'ibu ne ko gida za a je a yi idi ko nan za a yi sallah, Malam Sha'ibu?
To masha Allahu, a nan zai yi sallah insha Allahu.
A nan zai sallah, ana ba shi gaisuwa mun Sha'ibu.
To masha Allahu.
Ba da shi ba.
To
Da kai ma ana baka gaisuwa wallahi.
To Allah ya so yadda za a je.
A yi mun kwana biyu ba mu kira ku ba, muka ce bari mu shiga zai mu ba ku gaisuwa.
Allah sarki, zai je insha Allahu.
A yi kawai mun gode.
Masha Allah, muna godiya sosai Malam Anas, da fatan zaka ci gaba da kira kana tofa albarkacin bakinka. To sai ga Malam Anas daga nan Sudan, sai ne carab da Malam Abdullahi daga ƙasar Libya. Sai in ce Malam Abdullahi, salamu alaikum. Malam Abdullahi, sai ka ɗan ƙoƙarta ka ɗaga sautin ka kamar iska a inda kake.
Da fatan kuma ta lafiya ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya mutanen gida duka, da fatan kun sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, shari'a lafiya.
To wane saƙo kake da shi kuma zuwa ga suwa za ka tofa albarkacin bakin ka na barka da shan ruwa?
Wanda ke cikin ƙasar Libya.
Eh, masha Allahu.
Da Malam Lawa ke a cikin Libya yana Tabaha.
Na'am, masha Allahu.
Da Ibrahim wanda ke Travelers.
Na'am, masha Allahu.
Da Abdurrahman wanda ke kuma Travelers.
Na'am.
Da Sha'ibu kuma a nan Travelers.
To sai wa kuma?
Da Idris shi ma a Travelers.
To masha Allahu, sai wa kuma?
Da kuma ma'aikatan gidan rediyo ina gaishe ku.
To muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi.
Da Malam mai fatawa na cikin gaisuwa 100%.
To shikenan, zai ji insha Allahu.
Da kuma babana da ke a matan sawa a Travelers, Malam Ma'azu.
To shikenan, insha Allahu za a isar masa da saƙon gaisuwarka.
Masha Allah, na gode.
To muna godiya sosai Malam Abdullahi daga Libya, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, kuna ganin yadda take kayawa dai, har yanzu ba za mu ja baya ba, muna da wani akan layi, sai mu ce Malam Yakubu daga tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Yakubu, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Na sha ruwa lafiya malam, ya aiki?
Mun gode Allah, alhamdulillahi, ya ibada?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To muna maka barka da zuwa Afirka TV 3, da fatan ka shirya mutanenka da iyali da zaka isar da saƙon barka da shan ruwa gare su.
Insha Allah, da farko ina gaida ma Sheikh Shaibu mai fatawa.
Masha Allahu, yana ji insha Allah.
African TV. Na biyu ina gaida mata na guda biyu.
Masha Allah.
Balaraba Da kuma Maryam.
Suna ji insha Allahu.
Daidai suna nan a nan Zaria ne, kuma ina gaida yaro nan da ke Lagos.
Na'am.
Yana aiki a Lagos, sunan shi Malam Awal.
Masha Allahu.
Kuma ina gaida Darakta Sani na Gawata.
Masha Allah, darakta yana amsawa.
Na gode da shi kenan.
To masha Allah Malam Yakubu, mu ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan zaka ci gaba da bibiyar tashar ta Africa TV 3 domin ba mu shawarwari ko
Muna amfana ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri.
To amin amin, alhamdulillah, mun gode sosai. In Allah ya so ya yarda mu ma muna tare da ku ko da yaushe, da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka wato Africa TV 3 domin ganin yadda take gudanar da shirye-shiryenta da kuma tofa albarkacin baki, domin ana ba da fili ga masu kallo kamar dai wannan lokaci da ke gani. Fili ne musamman aka keɓance shi domin ku masu kallo, domin ku kira ku tofa albarkacin bakin ku, har ma ku isar da saƙonnin gaishe-gaishen ku zuwa ga masoya da abokanan arziki, iyaye, ƙanne da maƙota. Ni ma zai amfani da wannan dama in isar da saƙon gaisuwa da barka da shan ruwa ga maƙwaftana wato Malam Ibrahim Abdallah daga tarayyar Najeriya da kuma wato Muhammad Khamis Harun wanda aka fi sani da ɗan Kalwa. Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya kuma ya ƙara mana danƙon zumunci, ya sa sun sha ruwa lafiya. Da wannan ne zan miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkanin ɗaukacin masu bibiyar tashar Africa TV 3, maza da mata, nesa da kusa, sama da ƙasa, gabaki ɗaya a faɗin duniya, na kan tsauni da na tudu da na kwari da na gangare, duka a madadin kowa da kowa muna miƙa saƙon gaisuwarmu ga ɗaukacin masu bibiyarmu, maza da mata, masu aiko saƙonni a cikin shafuffukanmu na sadar da zumunta, tun daga kama da Facebook, wanda yawansu ba zai yiwu mu lissafo su ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai a jimalan ko kuma ijmaliyan ko kuma a jimilla muna haɗa saƙon gaishe-gaishe, muna mulmula su, mu ainihin wulla su zuwa gare su. Ba za mu yi suya mu manta da albasa ba, mawaƙanmu na tashar Africa TV 3 sai mun isar musu da saƙon barka da shan ruwa, irin su Malam Abubakar Ibrahim Alkantamawi, wanda ya yi ainihin rera muku waƙoƙi da ba su da adadi. Sai dai daga cikin waƙoƙinsa za mu iya cewa Africa TV, waƙarsa ta haske alala, waƙarsa ta abin nan aikin haji, da waƙarsa ta sahabbai, da ta wane mutum maganar subhana mai girma, kowa riƙe alkur'ani ba zai tsiyace ba, da irin su Bashiru Isa Shitu daga jamhuriyar Niger, wanda masani ne ko kuma sananne ne, haske mai leƙa gidan kowa, ko riga kun san waƙarsa, da kuma shi ma ya ma sahabbai waƙa, da Muhammad Awwal da kuma Ado Jume wanda ya waƙar Ramadan da kuma yara manyan gobe da rayuwa. Shi ma ya yi waƙoƙi masu ɗimbin yawa a gidan wannan talabijin mai albarka, da matara kama da su irin su masu kallon mu Nasara, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, ya ɗan rero wata waƙa da idan ba ku manta ba a cikin shirinmu na Afirka a Yau, shi ma an ɗan saka kaɗan daga cikin abun da wato ya yi na shauƙi da kamuwarsa da wato wannan tasha da yake wato mata fatan alkhairi. Ya rero waƙasar ke cewa a Afirka TV 3 kin zamto sarauniya ne ko tauraruwa, yake cewa za ku fi ni tunawa. To dai dukkanin wa'annan mawaƙa muna miƙa saƙon barka da shan ruwa zuwa gare su da fatan sun sha ruwa lafiya. Saboda haka masu kallon mu, ana nuna mana lokaci ya yi, amma kafin mu tattara tabarman shirin mu na ita, sai mun miƙa saƙon barka da shan ruwa da godiya ga wato shugaba darakta Malam Sani Musa Magawata, wanda shi ya yi ruwa ya yi tsaki gurin ganin wannan shiri ya zo muku a daidai wannan lokaci a yadda ya zo muku. Haka sai mun miƙa saƙon gaisuwanmu ga masu ɗaukar hoto da masu shirya muku shirin har yake zuwa muku, masu gyara sauti irin su Ammar da Shahir da Aiman, da kuma ɗaukacin waɗanda suka yi ruwa da tsaki da maɗaukiya da makarbiya duka gabaki ɗaya don ganin shirin ya zo muku a daidai wannan lokaci kamar yadda ya zo muku a cikin nasara.
A madadin kowa da kowa, ni Umar Isa Alfaruk nake cewa mu haɗu da ku a wata shekara idan kowa mai komai, Allah mai kowa mai komai ya kaddare mu da rai da lafiya. Muke cewa Allah Ubangiji ya maimaita mana mu ga baɗin baɗaɗa. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya zo, barkanmu lale, watan ibada, Ramadanu lale, sallah da sadaka, Ramadanu lale, da i'tikafi, Ramadanu lale. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin a saka mu shara. Manya da yara, ku taho mu gyara aikinmu kafin a saka mu shara. Ramadanu gatan dukkan watanni, babban su ne kai Ramadanu lale.